Duk wanda ya kawo mana tallan Tinubu sai mun ci ubansa, Arewa ta farka. Lawan Ahmad ya jawo wa kansa masifa. A halin yanzu dai ana ta rikici bayan da aka fara cece-kuce, inda aka ce duk wanda ya kawo tallan Tinubu wallahi sai an masa rubdugu an ci ubansa saboda halin da ƙasa ke ciki, amma kowa ya burus. To za mu kawo muku faifan bidiyon da mutane suka dinga alawade, sannan kuma za mu saka muku bidiyon Lawan Ahmad yadda mutane suka yi ta masa alawade, suka yi ta cece kuce a kansa, shi ma da ya jawo kansa masifa. Gashi dai ku gane wa idonku.
Domin in yau 'yan Kannywood gwango, sannan wayanda muke da alaƙa da su mai kyau su yi haƙuri. Wannan bidiyon ta zama dole sai an yi ta ne, dole sai an tattauna a kanta ne, saboda rainin wayan ya yi yawa, saboda mu ba za mu zuba ido muna gyara ku kuna ɓata ba wallahi. To saboda haka ku sani cewa wallahi duk wani wanda ya san yana da mutunci bai san a ci masa mutunci kuma, to kada ka wani tallan wannan gwamnati ke zaluntar mu. Muddin ya kawo mana, mu kuma za mu zubar da mutunci, za mu kafe shi, mu zage shi, mu faɗa abin da ranmu yake so daidai gwargwado, daidai da kuma hukuma ta tanadar. To ku sani wallahi talla in dai ba kana so mu zubar maka da mutunci ba, to ka ja bakin ka kawai kai shiru in ba za ka faɗa alheri ba, amma kar ka zo ka mana tallan azzalimi, don wallahi ba za mu zuba ido mu kalle ku ba. In kun ga dama kuma ku zo ku tallata mana kuma shege ka fasa. Wallahi tallahi duk wanda yake son kanshi da arziki kawai yayi haƙuri. Mu ba za mu zuba ido ana zaluntar mutane, ana kashe mutane. Duk capacity ku kun kai Davido ne? Davido har zanga-zanga sai da ya fito. Manya-manyan mawaka wanda aka zan sun fito, amma saboda ku, saboda ta inna lillahi, wallahi lalacewan ta ku ta yi yawa, abin kunya kuke yi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu mu arewacin Najeriya 'yan Kannywood a haka za mu ƙare? Mu yanzu mun zama 'yan abu yarima a sha kiɗa? Mu yanzu 'yan kudu su suke mana faɗa? Yanzu ku duba wannan yaron Very Dark Man yana ƙoƙarin karɓo mana 'yanci na insecurity. Mu nan 'yan Kannywood ƙwanmu da kwarkwatanmu muna wajen wai demokaradiyya dai. Yanzu ku har 'yan uwana har kuna da imani da adalcin da za ku je demokaradiyya dai Abuja? Kuma in an ce ina musulman cikin mu, ku tayi ku miƙe tsaye. In an ce kuna son annabi, ku miƙe tsaye. Bayan kuna da rashin imanin da za ku tsaya ba kwa fighting akan abin da yake damun yan uwanmu. Inna lillahi. Wannan ƙasa tamu, wannan mutane namu wanda ba su ganewa. To Allah mun gode muku jama'a, kun gani. Mu iri irin mu ake kira ta ƙare mana. Ba mu da ko sisi, amma fa ku sani mu kuma mun iya control ɗin talaucin mu. Yanzu ka duba abin takaici, wai demokuraɗiyya dai. Ka duba yanda 'yan fim suka tafi kwansu da kwarkwatarsu, suka tafi manya da yara suna tafi suna rawa wai da happy demokuraɗiyya dai. Kai, talauci bai ba. Yanzu shikenan one man ya yi twisting ɗin, ya juya mana industry gaba ɗaya, sai abin da ya so. Mu da mun ba yin mu ake ba, saboda mu sun riga sun san mu kaifi ɗaya ne mu. Amma duk rashin imaninka da rashin adalcinka da rashin tausayinka, ko Benjamin Netanyahu ne ya zo Najeriya, ya zo arewacin Najeriya, sai ya tausaya mana. Amma yau jibi mutanenmu, saboda ba wanda aka taɓa dafe uwarsa ko ubansa ko ƙanansa ko wani nasa. Very Dark Man yana can yana fighting akan insecurity, mu nan muna nan muna rawa nanayi akan demokuraɗiyya dai. Mutanen da ake kallon mu a duniya a yi nishaɗi, mu kasa fitowa mu faɗa feeling ɗin mu, faɗa gaskiya saboda son zuciya irin namu na 'yan Hausa fim, saboda akasarinmu kwaɗayayyu ne, akasarinmu talakawa ne. Cikin change an baka ka siyar da 'yancinka. To a kwana tashi, you will surprise. Duk wanda yake murna akan insecurity ɗin nan, Allah, Allah ka nuna mai ƙarshensa. Allah ka sa a dafa uwarsa ko ubansa ko shi kansa.
Ya yi magana da yanzu akwai wani yaro da na ganshi, wani banza can tunku, wani ɗan Kaduna, ya je Zamfara kawai saboda ya burge ubangidansa, saboda kawai ya burge ubangidansa. Da fa shine fa yake zagin Rarara, amma saboda ya burge Rarara, tun da aka an shaƙa mai wasu daloli, shikenan har ya je yana ƙarya wai ya je Zamfara babu, ana cewa babu tsaro, wai wace irin arewa? Inna lillahi. Wai kuma in ka ce musulmi ne, in zai ɗaga hannu ya ce musulmi ne shi. Yau ga 'yan uwana 'yan fim, yau ga 'yan uwana 'yan fim, kwaɗayi ya ja mana. Wancan bawan Allah yana can yana fighting for security, mu kuma nan muna nanaye for demokuraɗiyya day. Ko ana ake demokuraɗiyya a Najeriya bayan kisan kai da ake mana, ana kashe mu, ana sace mu, ana wulaƙanta mu, har muna da right ɗin da za mu yi murnar demokuraɗiyya day? Which kind demokuraɗiyya day? We don't have any kind of democracy in this our nation. Always muna ganin baƙin ciki da takaici. Always za a yi kidnapping ɗin ɗaya daga cikin mutanenmu na arewacin Najeriya. Wato abin da ya tabbata a kanmu 'yan arewa, in dai jifa ya faɗa ya cire ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. To kun manta fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku sani, ku daɗa buɗe kunnuwanku ya ku 'yan fim ɗin Hausa. Duk mutumin, wallahi duk mutumin da zai je gobe sai ya bi ta yau. In za ka je jibi sai ka bi ta gobe, wallahi, in dai da tsawon rai. Kuma duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai baccin ba. Tir da 'yan fim ɗinmu, tir da 'yan Kannywood, da wanda ba san abin da suke ba, suke ganin cewa wai daidai ne, wai saboda son zuciya, saboda son mulki, saboda son kuɗi. Ana kashe ɗan uwanka, amma kai kana ganin cewa kawai kai yes, daidai kai. Ho Allah, Allah kai mana nisan kwana mai albarka. Allah ka mu da soyayya Annabi Muhammadu. Manya da yara na gani a Abuja ana rawar da demokuraɗiyya day. Kuma na san billahi allazi la ilaha illa huwa, da dama akwai wanda suka tafi da Abuja nan akan naira 50,000 50,000 da dama. Kakaf group ɗin nan da aka tafi da su, ba wanda za a ba miliyan 1. Na san mu fa 'yan yunwa ne fa mu, 'yan yunwa ne fa mu. Ƙiri-ƙiri saboda kuɗi mutum ƙiri-ƙiri, kun san wannan hanyar ba gaskiya ba ce, kun san wannan hanyar zalunci ce, amma kun fito all because of the money, all because of cikin chain ɗin da za a baku. You people, you are very sorry.
Wanda tun zamanin su S Nuhu yake fim, ba yadda Ali Nuhu bai ba, juyin duniya Ali Nuhu bai, wannan bawan Allah ya tafi viral ya ki tafiya.
A ba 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 ba, ya je viral mana, ya je viral mana, ya je viral. Izza so, Izza so, ka manta ne? Ka manta ne? Umar Hashim, Allah ya ce mu dinga sallah. Sannan ya ce mu dinga azumi. Sannan manzo Allah ya ce ku riƙe amana. Sannan soyayya ba ta haɗuwa da ƙiyayya. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Na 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 Sahibul Abuji.
Wawaye 'yan Kannywood, ina kuke? Ana zanga-zanga akan kashe-kashen da ake yi a kasanku na Najeriya. Kun tara kanku kun je Abuja, wai kun je biki, kun ci uwarku. Ku ne kuke neman kuɗi, ku ne kuke neman position. Addu'a muke a zuwa sace ku, a yi kidnapping ɗinku kuma ku yi testing abin da mutane suke testing, wahalan da muke ciki ɗan buro uba. Ana zanga-zanga, ba ranar da kun taɓa kafa wayanku wai za ku ba da shawara, ba ranar da kun sa wayanku wai za ku tambayi gwamnati, wai domin kuna jira za a kira ku a zuwa sallame ku, a zuwa ba ku kuɗi.
Mun da muke fitowa, in sun so kar su yi, domin mun san Allah yana bayan mu, Allah ya san da zai ciyar da mu. Ba da mu zauna ana shan jinin mutane haka mu yi shiru ba, babu. Amma ku, saboda ku shaidanu ne, ku marasa hankali ne, ku masu son juna ne kawai, kuna kishin juna ba kishin mutane ba ne, shi yasa ba ku damu da abin da yake faruwa ba. Wai ana zanga-zanga, zanga-zanga na ya kai kwana 4 yanzu ana kan yi. Bai dame ku ba, ba ku taɓa fito kuna wayar da mutane ba. In ma ba ku so ku yi magana kan zanga-zanga, wannan PVC wanda ya kamata kowa ya samu, ka gaya mana ranar da ka taɓa fitowa ka ce a je a nema PVC, a je a yi rijista for PVC. Ka gaya mana. Babu. Ka gaya mana shawarwarin da ka taɓa ba ma 'yan arewa